بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. نعم.
فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب حتى إذا أثخنتموهم فشدوا الوثاق، فإما منا بعد وإما فداء حتى تضع الحرب أوزارها. ذلك ولو يشاء الله لانتصر منهم ولكن ليبلو بعضكم ببعض. والذين قتلوا في سبيل الله فلن يضل أعمالهم.
Allah subhanahu wa ta'ala ce: فإذا لقيتم الذين كفروا, ya annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, idan kun haɗu da waɗannan kafirai waɗanda suka fito, kuka fito a yaƙin Badar Kubra, Allah sai ba da sifa, ya ce idan kun tashi yaƙarsu, to ku rinka dukan wuyansu, har idan kisan ma ya yawaita a gare su, fashuddul wasaqa. Allah ya ce sai ku tsananta kama su, ku tsananta kuma ɗaure su. Kuma dama kamar ina faɗa jiya, wannan ayar ita ta taro yaƙin Badar Kubra. Duk bayan abin da ya faru ya faru jiya na fara bayani. Saboda haka har dai ta kai aka fito filin yaƙi, Allah ya ba da siffar yadda za a yi wa'annan kafirai na Maka wanda suka hana manzon Allah zama a cikin Maka. Yana son Maka shi da jama'arsa, haka suka bar Maka suka dawo Madina, Ansaru suka karɓe su. Wannan karɓar da suka yi musu suka danan a nan ma ba su sha ba. To sai Allah ce to su fito na fito da ƙungiyar la ilaha illallah, waccan kuma ƙungiya ce ta Lata da Uzza da Hubal. Saboda haka wannan shine abin da ya afku. Kamar na faɗa jiya, a yaƙin Badar ba su da ƙarfi sahabbai, ma'ana ba su da kuɗaɗen yaƙi, ba su da kayan abinci, ba su da rumfuna, ba su da takubba, ba mashi, ba garkuwa, ba ainihin manya-manyan dawakai da raƙumai wanda za su tunkari su Abu Sufyanu. Amma tun da suna da Allah kuma ga manzon Allah a cikinsu, to lallai Allah zai ba da nasara a kai. Aka fito filin yaƙi, Annabi sallallahu alaihi wasallama aka kafa masa rumfa da ake ce mata Uraisha, rumfar manzon Allah. Suka fito su su 300 da mutum biyar, su kuma kafirai su su 1000. Kafirai suna da doki guda 100, raƙumai guda 700, kaga abin hawan kafirai 800. Shi ko manzon Allah ina da duki guda uku, dawakansa kenan, raƙumai guda 70, abin hawa na mayaƙan manzon Allah 73 kenan. Aka fito, wa'annan kafirai sun yi shiri, duk wani shiri da baka zaton su yi sun yi shi. Ma'ana kaga suna da makamai, suna da gwarazan mayaƙa sadaukai, sannan ga su ƙosassu, ga kuɗi, ga raƙumai tafka-tafka, ga kayan silke, ga kwalkwali, ga garkuwa, ga katakuba, ga mashi, ga kibiya, komai sun haɗa su kafiran. Su ko sahabbai wani ma gora ne, wani sanda ne da shi ma bata kai gora ba, tsabga ce a hannunsa, wani kuma da takobin, wani akwai garkuwas. Haka suka fito, Annabi in nuna musu cewar wannan hanyar hanya ce ta Allah wacce duk wanda irasu Allah subhanahu wa ta'ala shi zai ba shi masauki a cikin aljanna. Kuma gashi da azumin watan Ramadan, kamar inda na faɗa, 12 ga wata aka fito, amma 17 aka fara yaƙin. Hijira Annabi wata 19 daidai Aka yi wannan yaƙin Badar Kubra. Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka zo filin yaƙi, ga kafirai daban, ga muminai daban. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka saka shi a rumfa, aka ce, ya Rasulullah, a wannan taron gaba ɗaya zaɓi mutum ɗaya wanda zai zauna a bakin rumfa ya zame ma oduna. Annabi da ya leko sai ce, ina Abubakar Siddiqu ibn Abu Quhafatu? Aka ce gashi. Ce, zo Abubakar, kai zaka tsaya bakin rumfan nan. Wato Abubakar a yaƙin Badar shine odinan ɗin manzan Allah. In kaga an taɓa annabi, to sai baran Abubakar Siddiqu kenan. Aka zo za a yi yaƙi, can ga jama'a, nan ga ko ina an fito. Daga cikinsu sai Aba Jahal da Utubatu ɗan Rabi'a da Umayyatu ɗan Harfin da Walidu ibn Mugira sai suka leko suka ce, hal min mubarizin minkum? Kai, a cikinku akwai wani tsagera a sabai wanda zai fito na fito da mu? Qamu fitiyatun min al-Madina, wasu matasa zarata na Madina suka miƙe tsaye. Sai mutanen Makka ce, kai, la lana bikum hajatun, ba ma buƙatar ku. Wanda muke da buƙatarsa ai ya sani yana cikin rumfa, wai shine manzon Allah. Annabi sai ya leko sai ya ce, ina Hamza dan Abdul Muttalib? Ice ga ce taso. Ina Ali dan Abu Talib? Taso. Ina Ubaidati ibn Haris ibn Muttalib? Ga ce kai ma fito. Sai ce, ina Amada? Wa'annan suna daga cikin ahalina, wa'annan da su za ku fito na fito. Na sha faɗar yaƙin, jaddadawa ake. Suka fito tsakanin wa'annan muminai guda uku da wa'annan kafirai guda uku don mu tsallake gun. Kowa ya kashe nasa, shikenan ko kowa ya kashe nasa a cikinsu. Shi Hamza ya tari Shaibatu, shine dattijo kwakwara irin Hamza. Saboda ƙarshen mu'amala Hamza ya kashe shi kamar jiya da ta fice, haka ya masa, wato duka ɗaya masa bayan ya gama wahal da shi. Sannan shi kuma sai bi Aliyu ya tari Walidu. Walidu yaro ne matashi ƙaƙƙarfa mai ji da kansa. Sai dai Ali yaro ne matashi ƙaƙƙarfa mai ji da kansa. Suka fito na fito, sai dai Ali shi ma ya tsinke majijiya, ya huda ma ciki ta baya, ya ture shi ɗaya. Ubaidatu bin Haris shi kuma ya fito isar dan uwan yakinsa, shi ma isare shi. Ƙarshen ma'amala kowa ya tsinke kowa jijiyar wuya. Kaga kowa ya da kuke nan, da Hamza da Aliyu suka daka tsalle, suka karkata, suka sami shi ainihin Utuba, suka kashe shi ana. To kaga sun yi nasara da su a farko, an kashe mutum ɗaya a na sabai, an kashe mutum uku na wa'ancan kafiran. To annabi na cikin rumfa, yaƙi ya ɗau ɗumi, ya ɗau ɗumi. Annabi ce da Abubakar Siddiqu, ka tsaya a nan, kakka kauce daga nan. Annabi koma cikin rumfa, ile ta wata ƙofa, ya ga mugayen makamai da dawakai da raƙumai musawwama, irin tafka tafkan nan, irin buhuti, kowanne kuma da ike kai makamai ne irin shi gara jini na shige. Annabi sai ta da raka'a biyu a nan cikin rumfas, ya sallah raka'a biyu, ya ce, to ya Rabbi, wa'annan 'yan tsirarin masu imanin Allah su ne naka. Allah, idan aka kashe su a wannan yaƙi, Allah ba za a yi ma bauta a duniya ba gaba ɗaya. Waɗannan su ne ibadar duniya, su za su kafa ma la ilaha illallah. A yaƙin Badar kenan. Annabi shaida wa Allah, ya kuma shaida wa Allah. Wayannan kafirai suka sa kibiya a jikin ainihin bakansu, suka matso, suka matso, suka matso. Annabi sallallahu alaihi wasallama ina cikin wannan rumfa, sai ya jingina da kujerar da ike kai a zaune, sai na asu ya kama shi, shine gyangyaɗi. To dama na sha faɗa a nan, wato kullum abin da ake so musulmi ya rinka fahimta, wayannan sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai ne wanda tun a nan duniya an musu alkawarin aljanna. Wayannan sahabban na ma'aiki, shi sa ko wani abu mutum ya ma a cikinsu, ba ruwanka da suka kama da shanka. In kana so imaninka i daidai, to ko laifinsu aka faɗa, to shekunnanka a haƙƙun nas, sun fi kowa gaskiya a duniya wa'annan safa. Wanda suka zauna ga su ga Annabi Muhammadu, Qur'ani yana sauka ɗanye a bakinsa, su karɓa ɗanye ya shiga jikinsu ɗanye, su yi aiki da shi take a nan. Me za ka gaya wa'annan mutanen? Ai babu, ko akwai? Ba abin da za a gaya musu. To saboda haka wannan ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito waje daga cikin wannan rumfa bayan abubuwan da suka faru, ya ce shahatul wujuhu, fuska ta munana yau. Annabi ikan kafiran nan ya gansu su 1000, iga su kuma su 700, sabon manzon Allah, ai su 300 da mutum biyar. Annabi iduba iga tsirari ne su, su kuma can sun ninninka su a komai, sun fi su, ga azumi a bakin sabon annabi. Wannan yaƙin bai sa sabai sun zama ragwage sun sha ruwa ba, ba su sha ba a yaƙin Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya tashi sai ya karɓi dokin Marsadul Ganawi, sai ya hau kansa. Da ya hango su sai ya karanta wannan aya ta Qur'ani: sayahzamul jam'u wa yuwalluna dubur, sayahzamul jam'u wa yuwalluna dubur. Annabi yana karanta wannan ayar, sabon manzan Allah suna kan raƙumai, wasu akan dokin nan guda biyu. Sai aka ga dawakan da raƙuman daga nesa, annabi yana karanta suna rawa, suna dara, suna tsalle. Yasa wato dan Allah ya nuna yardarsa wannan sabon manzan Allah, wannan tsallen da suka rinka yi suna rawa su dawakan, suna ƙyasta wuta da kofatansu, sai da Allah ya rantse da wannan kofatan na dawakan da ƙyasta wutar da suke, ya ce wal adiyati dhabhan, na rantse da dawakai masu gudu suna haki, falmuriyati qadhan, masu ƙyasta wuta da kofanta haka. Kaji yadda Allah ya gaya musu haka ɗin ma da suke, Allah ya rantse da kofatan da ƙyasta wutar. Kaga kenan ba fasa ban ba, ba dawakan ba, kofatan da suke haka da shi Allah ya rantse. Wai nasarar da za a bai sabon manzon Allah kenan. Annabi da ya zar ya iga waɗannan kafiran baya taimaka sabai, sai sun kuya haka zai damƙo ƙasa, hannunsa yake kaiwa ƙasar. Sirdin da annabi ike kai ita fulu, sabon kaga annabi faɗuwa zai, subhanallah, subhanallah, sai ya danko ƙasa sai ya dawo. Ya nabi mun ga zaka faɗi, zai maka wa kanka a guje. Ice a'a, hannuna bai kai ba. Sai na ji sirdin ya ce mu je in raka ka, ina ɗewa ce ba in dawo da kai ya Rasulullahi. Ka ji sirdin raka annabi ya ɗebo ƙasar ida da shi yadda yake sallallahu alaihi wa sallama. Da ya ɗebo wannan ƙasar, me ya kuma cewa shahatul wujuh, sai watsa ta. Yana watsa ta, duk kafirin da yake gunnan su 1000 da dawakansu da raƙuman, ba wanda ƙasa ba ta shiga idonsa ba da hancinsa da kunnensa da bakinsa ba. Ya firgice, sai Allah ya ce wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ya annabi Muhammad, ai da ka danko ƙasar nan lokacin da za ka yi jifan, Allah ce ba kai kai ba, ni Allah ni ne jifan da kaina. Kuma waye jifan a zahiri? Waye jifan a zahiri? A baɗini ba Allah.
Ƙara lafiya.
Allah ka samu dace. A zahiri annabi watsa ƙasa, Allah kuma ya karɓe ta, ya isar da saƙon annabi ga idanuwansu da bakinsu da hancinsu da kunnensu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sannan ba da umarni cewa a shiga yaƙin. Aka shiga fa, sahabban nan ba sa ji ba sa gani, kawai abin da yake ransu a dasa wa Allah la ilaha illallah ta watsa a duniyar wannan zamanin gaba ɗaya. Gashi ta zo mana nan, ba dan ijtihadin da suke wada mun samu addini ba, yasa suka zage suka yi wannan abu. To ƙarshen mu'amala aka yi yaƙin Badar dai, sahabbai suka samu nasara mai kyau a cikin yaƙin. Annabi ya nuna gwanintoci iri-iri na mu'jiza, ga guda uku daga ciki. Akwai wato Sa'ad ibn Amru, ya yi yaƙi a yaƙin Badar sosai, ya shiga cikin kafirai irin a yaƙi ya kai ya kawo ya kai kawo, sai can Ikrimata ɗan Aba Jahal ya lallaɓo ta bayansa, isa ranunsa nan ita an masa hannu, da hannun ya datse sai ƙashin ya karye ya fito waje, sannan fata ce ta riƙe lage-lagen hannun kawai, kuma da hannu ɗaya rinka kariya kuma ina yaƙi, sai hannun ya sille masa, ya kamo hannun ya ɗora a bakinsa haka ya riƙe hannun nan, kuma ga ƙashin ya fito, fata ce kawai ta riƙe. Sai kai ma wani sara da hannun ya kubuce, sai ya sa ƙafa ya take hannun ya tsinke shi a nan ya bar shi.
Da hannu ɗaya ci gaba da yaƙi. Yanzu anan duwan da aka yi tsafga ɗaya malam. Allah, idan ya fito guje, in ya fito abu ba za a iya kama shi ba. Amma ka ji sabon manzo Allah, ka ji fa ijtihadi malam. A sare ma hannu ka tsinke shi ka bar shi a nan, kwaɗayin da kake ka je ka tadda Allahu kawai. Su abin da suke so kenan. Annabi yana cikin rumfarsa sai hango hannun Sa'ad bin Amru a can nesa, a kusa da wani dutse, ga hannun nan ana tattaka shi, can kuma ga dungulmi, nan kuma yana ta kariya, kuma yana kai sara. Wannan cirewar hannun ba ta sa shi raki ba, ba ta sa yadda takobin ya gudu ba. Annabi da ya kaɗa hannunsa haka kawai sai ya saki hannun. Ka san manzo Allah shi ba mutum ne irin kowa ba. Hannunsa ya tafi irin ka tafiya kawai sai aga hannu tafiya yake, ba inda hannun ya tsaya sai da ya danko wancan gutsararren hannun. Sai ya ce Sa'ad bin Amru, ya kallo annabi ce dago da dulgumin, kawai sai annabi haka. Annabi da ya miƙo hannun sai ya kama dulgumin, ya kama wannan sai kara karab, kikis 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 kikis, sai ya dasa masa hannunsa. Ice girgiza shi ka jiye haka, ya ce ya Rasulullah, wallahi ya fi ɗayan ƙarfi. Ice to ci gaba da yaƙi. Ka ji mazajen aiki. Allah ka samu dace. Akwai Ukasha ibn Muhsin da ya rinka yaƙi takobin sai da ta karye ta koma dungulmi takobin a hannunsa. Ukasha ibn Muhsin. Annabi ga surfan ma a guje sai ce Ukasha iwa nan ka karɓi taimako. I fita a guje wajen manzo Allah ba don gudun kafiran ba, a'a, kiran annabi ya amsa. Yana gudu irin wajen annabi alaihi salatu wassalam, akwai wani icen zabino haka tsaye, sai annabi ce kai ice, kai kuma isauri ka zo kan Ukasha ya zo a bada taimako. Ito su sai ran kofo da kansa gaban manzo Allah shi itacen. Annabi sai balli geza ɗaya, Ukasha karɓi, sai car sai riƙe. Rawi ce fa hazzahu hazzan shadidan fa'ada sayfan biyadi. Da ya girgiza shaka ice ne ba, yana cewa girgiza, da girgiza sai ya zama takobi mai tsawon kama, farin ƙarfe sabo fil a hannunsa. Duk kafin da bi kat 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 kawai ka da su kasa yake. To wa'annan sabon da kake ganin su ba sa ji ba sa gani in an ce ga manzon Allah ya fito. Su burinsu kawai a faranta manzon Allah rai, a kafa addinin Allah. In yanke ƙarshen mu'amala dai aka samu rinjaye akan kafiran nan na Maka wanda kwansu da kwarkwata suka fito. Ƙarshen mu'amala, Aba Jahal ibn Hisham sadauki ne, ƙaƙƙarfa ne, ya kewaya kan dutse, ya ga ɗansa Ikirmata irin ɓarnar da yake, yana zagayawa sai Allah ya haɗa shi da Abdurrahman da Sa'adu, su biyu suka ce yawwa, alhamdulillah, yau mun ritsa ka. Sai ya ce kai Abdurrahman, babanka fa abokina ne. Sai ya ce haba Aba Jahal, idan ubana ne yau ya fito iyaki na cikin rumfancin, wallahi sai ne ajalinsa, ba kai aboki ba. Ka ajiye magana aboki ne, annabi ne fa ya fito kake so ka yaƙe shi. Sai ce Sa'adu, sai ce ai ni ma ƙwara ma Abdurrahman ya gaya ma haka, ni ba zan gaya maka haka ba. In takalmin manzon Allah ne ya fito ka a ni ne ajalinka, sai na kashe ka. To daga nan Abajan ce haka ce da sai dama takobi a hannunsa. Sai Abdurrahman ya ce abin da zami, zan fita a guje in rungume shi, sara ɗaya zai mutu kalla mun takobi, zan mai rukon da ba zan sake shi ba. In ka je Sa'adu ka sare ni ka kashe mu kawai, ka je ka ce da manzon Allah ga aikin da muka masa, babban mikinsa a duniya nan ba ɗaya mun karamar da kwanansa. Kaji fa ya ba da ransa a kashe shi, ya yarda shi. Ka san dai mutuwa da take ko? To shi ya yarda ya mutum a je a ga annabi ga aikin da suke. Sa'adu ce to Abdurrahman, mi yaƙin sama man wannan manzon Allah ya dora mu akai. Sai ce kai ya gudu, ce ba zai gudu ba, ai ya kamu. Ya kami ce, ya ce to shikenan bismillah. Shi Abdurrahman shine wutas, shine kumanda. Shi kuma Sa'adu shi ma wutar ne amma bai kai Abdurrahman ba. Sai ce abin da za a yi, tsalle za ka yi ka hau kaina. Da yawa haka da hannu ina dira'an da ya cilla sai dira'an nan ɗin kafaɗarsa. Ya ga ya tsaya kyau. A badal ikalli ɗaya a sama ɗaya a ƙasa. Sai ce me kuma haka mutum akan mutum? Suka ce yaƙi ne in baka sani. Yaƙi ne in baka sani ba, yaƙi training ɗin manzon Allah kenan. Annabi ya tirena mu, ya koya mana salon yaƙi iri iri. Nan ɗaya nan, nan ƙafa ɗaya, nan ƙafa ɗaya.
Ya ga baya irin haka ɗin nan kyau da takobi a hannunsa, sai ya ce tsaya, kai zai hararo na sama, ni kuma ta ƙasa kawai sai ya buɗe shi, magana ta ƙare. Haka aka yi kuwa. Suka Abajan ikaɗa takobin ya hararo na sama, kuma ga wuta a ƙasa bai shina ba. Yana ɗagawa sai ita pau ya tsarki ma ciki, sai ya jefar da takobin. Suka sauko fa, suka sabar, suka tumurmusa shi, suka juya wuyansa, suka kakkarya shi, suka cillo shi ta saman dutsen da ya kasa faɗowa. Izo da ka kansa ita ki ƙasa. Suka biyo shi daga sama, ba su shakka ba, suna tunanin ko zai iya rarrafawa. Daga sama suna biyan suka da kansa, suka ɗaure shi, suka ja ƙafarsa, bakinsa na ina caccaka ƙasa, suka yi busu-busu da shi, suka zara tukubansu, jininsa ya musu tsartuwa, duk ya ɓata jikinsu. Suka zara takobi suka tafi a guje Ƙuraisha, rumfar Annabi Muhammad. Suka saba a cikin rumfa, ya leƙo ce, Abdurrahman, Sa'adu, ya jikin ku jini? Suka ce wallahi nabillah, wannan ba jininmu ba ne, jinin miƙiyinka ne mafi girma. Sai ce Amru bin Hisham, ma'ana Aba Jahal. Suka ce jininsa ne ya ma'aikin Allah, ai mun karan ma da kwanansa, ba zai kuma rayuwa a duniya ba. Wannan abu sai ya nishaɗantar da manzon Allah. Annabi ya fito daga rufin na inan zar inan zar, gashin kansa war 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 war. Ya zo ya ce Sa'adu matso, Abdurrahman matso. Suka matso gaban Annabi, suka tsuguna. Annabi ya ɗauki mayafin jikinsa ya cire, iyafa wa'annan matasa, ya ce to Allah, wa'annan matasa ne, Allah sun faranta min, Allah kai ma ka faranta musu ran. Da Allah sun rabanta ko ba su rabanta ba? Akwai mai aiki irin nasu? Babu. An rufe da kansu aka gama duk wani aiki da kake tunani. To wannan ta sa aka gama yaƙi, Annabi ya kashe mutum 70 a yaƙin Badar, ya kamo mutum 70. Dama Allah shine Allah ce ku ɗaure su kam a hannunku. Aka yi musu irin abun nan na jangalin akuyoyi da ake, aka sa wuyan wannan a cikin igiya, wannan wannan, ga su su 70 an kama su gaba ɗaya, ga 70 nan an yi gawarsu sun mutu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito daga rumfa ya ce alhamdulillah, Allah mun gode, alkawarin da kai mana ka cika shi. Sai aya ta sauka daga yan Badar. Allah ya ce da yan Badar i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Yan Badar, daga yau Allah ba ku fas, ku aikata duk abin da kuke so. Allah ya ce ni Allah na gafarta muku. Kaga kenan wa'annan 300 da mutum biyar ka kiyaye da su, ko laifi suka yi maka wa'annan Allah ya ba su fas, sun tafi aljanna, ruhin su yana aljanna yanzu. Sun karɓa ta hanyar Qur'ani kuma ta hanyar bakin manzon Allah. To ka ji tsarin wa'annan saban. Za a an fito ana jujjuya gawawwaki, an kashe manzon Allah a wannan yaƙin mutum 15, aka ce mutum takwas, aka ce mutum 10, saɓanin tarihi, saɓanin ruwaya. Sai ga Abdullahi dan Mas'ud wada ne, ina zuwa iso kai ga an gama yaƙi an ɗauro wasu. Izo ya Nabillah, ka sa ni a cikin yaƙin Badar, ka ce mu ne sawun gaba a gaban Allah ran alkiyama, mu ne farkon wanda Allah zai fara ba mu hanya mu tafi aljanna. To ya Nabillah, an rubuta ni a yaƙin, ka aike ni, na zo na tara an gama yaƙin, shin me matsayina, ina cikin ku ko ni daban ne? Sai manzo Allah ya ce Abdullahi dan Mas'ud dama wada ne haka kuma sakataren manzon Allah ne. Sai ya ce ka kewa yaƙin Badar, wanda bai karasa ba ka karasa shi kamar da kai ake yaƙin Badar. Ya juya wannan gawa, ya juya wannan, Allah Allah yake game motsi. Sai je kan Amr bin Hisham, shine Abu Jahal, yana juya shaka sai ya magana da kaskantacciyar murya, wane ne? Ice ni ne Abdullahi dan Mas'ud. Wa ya ko kai? Ce annabin rahama. Ice wanda bai karasa ba in karasa shi kamar da ni aka yaƙin Badar na ci sa'a, ni zan karasa ka. Sai ce to na yadda, ka ɗauki takobi na ka yanko nan, ka yanki nan, ka zare, ka sa a mashi, ka je kai wa annabi, ka ce in ji ni ban yadda da annabtarsa ba, kuma i gaya wa Allah ban yadda da Allah ba, kuma idan alkiyama gaskiya ce in an tashe ta ba shi ɗan aike ba, ka ce ma in ji ni da Allah za mu rigima ba da shi ba. Ya zama na gaya muku ba a taɓa samun kafiri da ƙiƙi kama Aba Jahal ba. Shi a ran da zai mutu, a ranar ita tabbatar da duniya shi fa kafirin kafiri ne. Allah ka tsare mu. To ka ji matsayinsa.
Yana zuwa kuwa iyanke nan din nasa, iyanke nan ya sa a mashi, ya ɗauko zare na ana wannan ƙarfe, wato sarƙa, ya huda nan, ya huda nan, iyanke kan ya ja shi ki har zuwa gaban manzo Allah. Ya nabillah, wannan wuyansa ne kuma ya ban sako. Ce ai na ji saƙon duk da ya gaya mun da wanda ya gaya Allah kamar a gabana kuke. Ka san annabi nabiyun bi sirril gaibi qabla al-kiyani, annabi Muhammad kenan, wanda isan gaibu tun kan ta faru shi manzo Allah ya san ta gaba ɗaya. Haka manzon Allah yake. To wannan ta sa aka kamo waɗannan mutane aka yi Madina da su, ana ta murna, sabai ana ta murna, ana jin daɗi, ana nishaɗi. Yaƙin farko duk wani kafiri da ya amsa sunansa sadauki, kafiri bai kai ba, annabi ya ga bayansa. Daga nan addinin musulunci ya ɗaukaka, la ilaha illa ta watsu a garuruwa. Ai an kashe kaza, an kashe su wane, duk wanda aka faɗa in ba a kashe shi a nan ba to an kashe shi akan hanya in ya gudu. Abu Lahabin amman manzan Allah ne, da baban manzan Allah da Abu Lahabin baban su ɗaya. Shi ne ike cewa an zo yaƙin kan ku kashe shi, ku kama shi a hannu a kai shi Ka'aba a ɗaure shi, a tambaye shi me yasa ya rikita mana allolinmu, duk sun lata su kusa duk ya zo har rikita su gaba ɗaya. Amma da ya ga yaƙin ya wuta kawai ƙarar takuba yake ji da mashi, da ya ɗau doki sai gida, ashe ma matsoraci ne, ya gudu gida. Yana zuwa gida ashe wani sahabi ya gasa da ya fita kawai ya bi shi. Yana zuwa gida na cewa da matarsa, ke Ummu Kabiya kenan, kin ga yaron nan haka iza ba, ai yana rumfa ma shi ba sai ake cewa ku yi nan can za ku yi nan. Ya sun bari abu ya girma. To ka ji ba yadda suka rinka yi. Ƙarshen dai ba'amala wannan mutum ya ce ashe ne zata kai mai ƙoƙari ne, ashe ma kai mace ne, ka bar manzon Allah yana filin yaƙi ka zo kana bai mace labari. Sai ce kai ka san annabi abu ya ce na sani, kai mikiyinsa ne. Da ya zare wata muciya sai ya ɗauko taɓarya, shi kuma da ya samu tsakiyar kansa na ita ka dama akwai wani ƙaton rami bayan gidansa, kawai sai tuntsira shi. Ummu Kabiya zai kashe mun miji, da ita ke ta a nan bayanta ta yi tuntsira guji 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 sai rami ta faɗa ciki. Sannan ya hau doki sai gun manzo Allah, ya Rasulullah, na yi wani aiki fa gajere amma aikin babba ne. Yace aka ya ce Abu Lahabin na samu ya sha taɓarya aka ya ce ka kyauta. Kaga amman annabi ne amma kafiri ne, dan wuta ne. Tunda Qur'ani ya gaya mana tabbat yada abi lahabin wa ma agana sai sala naran wa imra'atuhu fi jidha. Haka Allah ya ce mana, kaga dan wuta ne kawai tun a nan duniya fa Allah ya siffata shi da matarsa irin wutar da za a saka su da irin harshenta da irin ita matar tasa igiyar da za a saka mata wacce take ɗaukar kaba a wuyan nata. Allah ya siffata ga yadda za mu kai su. Za duk wanda zai ki manzon Allah da sakan ɗaya in bai sani ba ka gaya min wuta ce makomarsa ko waye. Yawwa. Shi manzon Allah rahama ne, rahmatan lil alamin ne, rahama ne ga duniya gaba ɗaya shi annabi sallallahu alaihi wasallama. An gane. To shine aka tuwo Madina, annabi ce aje ai bushara, ya ku Madinawa, annabi ya samu nasara, alƙawarin da Allah ya ma Allah ya cika. Sai aka hango mutane a makabartar Baqi'a sun kawo Ruqayya yar annabi Muhammad alaihi salatu sai wafati, suna karkaɗe ƙasa akan kabarin, suna wanke hannunsu. Me shaidan zai ce ya nabi Allah, ai makabartar nan na ga su Usman bin Affana. Yace eh, Ruqayya ce ta rasu, ai Jibril ya gaya. A je ai bushara, ai ita wannan bushara da Allah ya ba da nasara ai sai an yi ta. Aka je aka yi bushara, annabi ya shiga makabarta da sahabbai aka yi addu'a, sannan aka fito aka taho gida. Sai annabi ce to wayannan guda 70 ku je ku daure su, kowa ya daure nasa, in gari ya waye sai in fito. Aka ɗaɗɗaure su. Umar bin Khattab ki ɗaura wani mai raki a bayan ɗakin annabi, kuka yake rago ne, yana ta ihu, yana ta ihu. Annabi ya fito ce kai waye ɗaura wani ana? Aka ce Umar ne. Ce a kira Umar. Aka ta ce Umar a sassauta ba. Ce annabi Allah ka ƙyale su, wallahi gaske ce a sassauta ma, ai ya fiye kuka.
Aka ɗan kwankwance mar waya isa ya haɗa da jikin itacen, ya taure, ya fatse shi inda jini ma zai gudana babu a jikinsa. Yana ganin kan safiya zai iya mutuwa, ƙware ya kukan annabi ya fito. Kuma ka san annabi rahamatan ne, akwai tausayi shi manzo Allah. Aka sassauta mata, gari ya waye, bayan an yi sallah asubahi kamar ƙarfe 9, annabi ce duk a fito da su. Aka fito da su, ya ce to kai Umar ga ɗan uwanka, Abubakar Siddiqu ga ɗan uwanka, Usman bin Affan kai ma ga ɗan uwanka, ni ma ga Amina Abbas. Kowa da ɗan uwansa a sabai, kuma an kamo su a daure, ya za a yi da su? Ku ba ni shawara. Sai Umar ce gaskiya ne, to ya ma'aikin Allah, ni ga shawara. Shawarar da zan bayar Rasulullahi, ai katar rami, a ɗauko gumaguman itace a sa, a haɗa wuta, ka shiga cikin gida kawai kai gaban mu da wa'annan. Shawara ce fa, kan ta fara aiki shawarar, kowa idansa ya talo talo. Raba ma suka fara kuka. Annabi ce a ku tsaya, ba kuka za a yi, shawara ya kawo. Annabi la ƴan uwanka ne ka da kona miki, ai shawara Umar ya kawo, ku bari ma, ai shawartawa ake. Sai wane ne? Sai dai Ali ce to ni ma irin ta ce, amma da ɗan saɓani. Ni yadda nake gani ma a inda suke a ɗaɗɗauran nan, ya ma kiran ko dai ka sa kujerarka a can nesa ko kuma ka shiga gidan. Kowanne in muka sara kansa sai mutum kuɗa cikin ramin kawai. To wancan ya ce a haɗa da wuta, wannan ko ba wuta amma a sara kai a jefa a ciki. Suka miƙe su da annabi la ƴan uwanka ne, garin mu ɗaya da kai, su fa suka koro shi daga Maka dole ita Madina. Sai na Usman yana gu ɗaya ina jimamin shi mutuwar matarsa. Saboda haka wannan ta sa annabi ce to Abubakar kayi shiru, ce annabi la mun ɗan yi saɓani da su. Ni shawarar da zan bayar, ina ganin ya annabin Allah, wanda yake da kuɗi a cikinsu ka samar diya ya fanshi kansa da kansa, wanda bai da kuɗi ya zama bawa, wanda yake da kuma karatu a ware man 'ya'yan musulmi ya karantar da shekara kaza, ya yanta kansa da kansa, in ya musulunta shikenan ya huta. Annabi ce to shawara guda uku. Annabi ya juya sai ga Jibrilu. Allah ce ya nabillah, Allah ya goyi da bayan shawarar Abubakar Siddiqu, ita za a yi. Annabi ce to ni ma na goyi da bayan Abubakar Siddiqu. To da haka annabi muke ce to jama'a, abin da za a yi, abin da Abubakar ya faɗa na ƙarshe za a yi. Sai ka ji daɗi waɗannan kafiran da aka kama. Sai manzo Allah ya ce Abbas, ka fanshi kanka. Sai ce ban da kuɗi. Ce a ka bai Ummu Fadalin kuɗi da zaka to ka ce in an kashe ka ta bai Abdullahi ɗanka, ta bai Usama ɗanka, ta bai Falalu ɗanka. Sai ce wai gaya ma? Ce wannan kai a gabansa ba kowa ya sani, Allahu shi ya sanar da ni. Ya ce ba wannan isa ne. Ce a'a, ka ce Allahu ya sani, Annabi Muhammad ya sani. Sai ce gaskiya ne, zan fanshi kan na. Annabi ce a'a, za ka fanshi kanka? Ice eh. Za ka musulunta? Ice zan musulunta. Ai wannan musulunci na dole ne. Annabi Allah, ka cafo mu ka kama, muna ganin za mu murkushe ka murkushe mu, ai magana ta kare. Sai ya ce to ni zan fanshe ka, kai kuma amina ne. Wannan ta sa ifan Sayyidina Abbas. A taƙaice abun da ya faru kenan a yaƙin Badar. Allah ka samu dace. Yasa to waɗannan sabon ake musu kyakkyawar makarja, suna da kyakkyawan fita a gun Allah subhanahu wataala. Shine Allah ya siffata cewa a wannan yaƙi don kun haɗu da kafirai ku rinka dukan wuyayensu, har idan kisan ya yawaita a gare su, fashi dole saƙa. Allah ce sai ku tsananta ɗaure su. Fa'in ma mannan ba'adu, ko dai ku yi karamci bayan wannan, wayan ma fida'an, ko kowanne ya fanshi kansa da kansa. An gane, har yaƙi ya ajiye nauyinsa. Zalika, Allah ce wannan walau sha Allahu, da Allah kuma ya so, ba zai ce sabai ku zo ku yaƙin ba, a'a, shi Allah ne zai nasara da su akan kansa, ya ce da mala'iku ku je ku musu dukan falan ɗin duk su mutu gaba ɗaya. Da Allah haka zai ya ce da sabai ma ko ba sai kun shiga ba. Amma Allah yana so i jarraba ku ne, shashin ku da shashi. Wallazina qutilu fi sabilillah, wanda kuma a kashe akan ɗaukar man la ilaha illallah, Allah ya ce fala yudulla a amalahu, Allah ba zai tozartar da ayyukansu ba. Duk wanda ya mutu a wajen yaƙin Badar yana musulmi, ya zo ya taya manzon Allah yaƙi, to dama shi an bashi Wato fas ɗinsa na aljanna, shi ɗan aljanna ne, ba shi da wani, ba za a tona abubuwan da ya aikata ko kusakuransa da wani abu, duk Allah ya biya musu gaba ɗaya. Allah ka samu dace. Na'am.
سيهديهم ويصلح بالهم.
Allah kuma zai shiryar da su, wai sulu balahum, sannan Allah ya gyara halayensu ga baki ɗaya. Na'am.
ويدخلهم الجنة عرفها لهم.
Allah ya shigar da su aljanna arrafa.